To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan gayyato dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan makaɗa, 'yan kallo, masu gidajen dambe, kai wani lokacin ma har 'yan damben ma mukan zaƙulo mu kawo su a wannan zaure namu. Wannan rana ga mu tare da Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, a wato mawaƙin dambe kuma makaɗi a tarayyar Najeriya, wanda kowa ya san waye Labaran Ɗan Gwamba a wannan zaure. To yau muna tare da wazirinsa, kuma a yau za mu tattauna da Wazirin Labaran Ɗan Gwamba ne a wasu batutuwa wanda suka shafi wannan wasa na damben gargajiya. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, kamar yadda kuka sani dai, suna na Aliyu Muhammad, kuma za mu ba da layin waya domin tuntuɓar mu a kai tsaye a wannan zaure, ko in ce a wannan kafa, domin samu masu laliban mu a lambar waya. Za ku same mu a 08037818490, 08037818490, ko kuma ku lalube mu a 09128784533, wato 0912878454533. A wannan lambobin waya za ku lalube mu domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Alhaji Labaran, Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da wannan lokaci, barkanka shigowa wannan zaure namu.
Barka ka dai, Aliyu.
To kamar yadda muka masu kallo alkawari, za mu tattauna yau a abin da ya shafi wasan damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya. Gashi Alhaji Labaran, Waziri, har mun fara samun masu kiran waya a wannan zaure. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Malam Aliyu, barka da warhaka.
Barkanka da rana, duk da cewa ba ma buɗe shirin ba tukunna, amma dai na ga kai ka samu lokaci ka kira waya.
Lalle haka saboda
To ga babban bako yana jin ka, Wazirin Labaran Ɗan Gwamba a wannan zaure, me zaka ce masa?
To Labaran ina mishi fata alkhairi sosai, kuma Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya kwana.
Wazirinsa ne, ba Labaran ɗin ba, wazirinsa ne.
Ina mishi fata alkhairi sosai.
Ina ansawa.
To me ina jin ka, wanne sako zaka miƙa, me kake so ka gaya wa?
Ina ansawa ina godiya.
Sakon da nake son in isar, Ramadan ina ma Labaran ɗan Gwamba fata alkhairi.
Eh.
Ina da magana da zan yi mishi ne akan yaron shi ke tasowa, Alasan kenan.
To me zaka ce?
Magana da zan ce gaskiya, dogon dogo ba gagaran Alasan ke ba.
To.
Sai dai yanayi ne na wasa yake komai da lokacin, amma insha Allah ba da daɗewa ba. In Allah ya tsaya da ina ma Alasan fata da kai, insha Allah zai kawo dogon dogo ba da daɗewa ba insha Allah.
Waziri, yana jin ka. Kamar yadda muke tattaunawa a wannan shiri, akwai ajo wanda za a gabatar a jihar Nasarawa wannan ladi din mai zuwa na yaran Jamawa. Akwai ɗan Najib Garkon Autan Ɗan Bunza da kuma Shagon Lawalin Gusau, wanda an haɗa wasa.
Shagon Lawali.
Na san dai daga jin magana ka kai Gurmaɗa ne.
A'a, Allah ni ba na cikin gurin malami wasu ya jamu.
A to na ji kaman ka ce dogon dogo kuma zai buge Alasan.
A'a, babu nake ba. Insha Allah ina da yakinin cewa in Allah ya tsaya da Alasan zai kawo dogon dogo ba da daɗewa ba insha Allah.
Na'am ta. To a abin da
Ni ba ɓangaren gudu ba nake, ina ɓangaren Jamus.
To da farko ma dai ka manta ba ka faɗi sunanka ba.
Suna na Jallo, Jallo Umar, ni ɗan jihar Sokoto ne, Gwadabawa Local Government.
To daga wani gari kake kira in waya yanzu?
Yanzu ina kiran ku ina Yola yanzu haka maganar da muke yau.
To kamar yadda na gaya maka, akwai ajo na yaran ku na yaran Jamawa wanda za a gabatar musu a gidan damben Idris Ɓanɓara da ke Maraban Nyanya, a ɗan Najib Garkon Autan Ɗan Bunza da Shagon Lawalin Gusau. Akwai wasa wanda aka haɗa tsakanin wato a yi kullum na ɓangaren kudu, na ɓangaren arewa kai, karkace na ba muku da ɗan wasa, da kuma Autan na Aisha na ɓangaren Gurmaɗa.
A yi kullum da shagon na Aisha.
Ya kake kallon wannan wasa? Sannan ya wa kai a ganin ka kake ganin a alama zai nasara?
To, Malam Aliyu, ka san shi wasa mace ce da ciki, ba sa abin da za ta yi ba, amma dai insha Allah ina fata alkhairi, mu ne da nasara insha Allah.
Kamar yadda na gaya maka, wannan wasa kake sha'awa ranar ladin nan kaga an yi maka a gidan damben Idris Ɓanɓarewa ranar wannan ajo?
Eh to, gaskiya autan
To sai wanne?
Sai gaskiya maganar Alasan da kuma Dogon Dogo. Saboda wannan abin kullum aka kwana aka tashi ni da kaina na cikin raina. Kuma kullum ina cikin sai Alasan da addu'a da kuma sadaka.
Eh.
Ubangiji Allah ya tura Alasa akan Dogon Dogo.
Ka sami wasa guda biyu a wanda za a Nasarawa gidan dan sai wanne? Guda uku muke so ka zaɓa.
To zaɓe na uku sai maganan wannan gashi. Ali Karan Bello da wannan da Dogon Kyallo. Duk da ana maganar cewa
A okay, saboda kun ga yanzu Alƙanin Bello yana buge Dogon Kyallo, ba za ka samu masa mai dan ƙwari ƙwari ba.
Ai Ali Karan Bello wato ganin suke yi kamar su iya jefa jefa ba, amma ganin da suke ai akwai damben da suka taɓa yi da Dogon Mai Takwasara, ai ya jefa shi hannu kuma ya buge shi a wannan lokacin.
Haka ne.
Shi wasa kawai da yanayin lokacin da wasa yake zuwa ne, amma sai dai duk ɗan dambe babu irin wasan da in ya zo mishi ba zai karɓa ba.
To da ƙarshe wane shawara wannan dai Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, wannan bako da muke tare da shi a wannan zaure yana tare da kai yanzu yana jin ka. Wane shawara zaka ba shi game da kiɗan da suke a harkar wasan dambe?
Gaskiya game da kiɗa ni zan tura maka na gudunmawa wanda ina sa a ba Ramadan a ba makaɗin dambe.
To.
Don Allah idan aka haɗa wasa tsakanin Alasan da Dogon Dogo, don Allah ya haƙuri a tarihin Alasa a wannan lokacin.
To.
Insha Allah idan in dai wannan bai saba dokar kiɗa ba, don Allah ya ce insha Allah ina da tsammanin Allah ya za mu ɗauke shi a wannan lokacin Allah ta
To yanzu yana jinka kace zaka aiko masa da sako. To in ka tashi aikowa wannan lambar wayar da ka kira mu da waccan lambar da aka kira ka da farko ta ka kira mu ɗazu, lambar ofe ɗinmu ne. Idan ka turo masa sai ka kira mu ka gaya mana ka tura masa, sai a cire a bashi.
To insha Allah zan tura, amma don Allah ya yi ƙoƙari a tarihin Alasan albarkacin Annabi Alƙur'ani insha Allah.
To insha to
Ina ma Alasan fata alkhairi, amma insha Allah ina tsammanin Allah insha Allah.
To ka riƙe waya, waziri na jin ka. Waziri, akwai abin da zaka ce wannan bako da ya kira daga Yola?
To gaskiya ina mai fata alheri, kuma na ji daɗi da abin da gudunmuwar da ya bayar zangance da zuwa gidanmu na gidan Idris Bambarewa, gudunmuwar da ya bayar na kallon da yake buƙata, yan damben da yake buƙata. Ina mai fatan alheri, ni Wazirin Labaran Dan Gwamba. Kuma kiɗan da ya ce a mai Aliyu, in Allah da shi ya san a harkar kiɗan dambe to ba fariya ba ba keja. In dai wurin Alasan ne to ba keja, ba Alasan ba, kowane ɗan dambe ko Gurma ko ba kuɗe ko Jamus ya san ba keja in dai a wurin kiɗa ne. Muna ƙoƙari kuma in Allah da yadda ya ba da gudunmuwa, mu ma za mu bashi gudunmuwa da za a faranta mai rai a wurin ɓangaren kiɗa.
To kana tare da mu ko?
Eh, insha Allah ina tare da ku kuma na ji abin da
To akwai, kamar yadda na gaya maka, akwai ajin waɗannan yara wanda za a yi shi ranar Ladi. Ko da mutum bai zo ba, idan aljihunsa ya zo to kamar ya zo ne.
Haka ne kam, haka ne insha Allah.
Muna bara, muna me ake cewa da kokon bara, muna mika musu roƙo da kokon bara ake cewa ko ga duk wanda ya ji wannan shiri din ko bai zo ba to aljihunsa ya zo domin a taimake su, su ma su je su taimaki iyayensu.
Insha Allah duk abin da ya kamata Allah ya za a cika masa insha Allah.
To muna godiya.
Ubangiji Allah ya taimaka a tashi lafiya.
To amin amin. To Alhaji Wazirin Labaran Dan Kwamba, kaji mai kiran waya na farko abin da ya ce. Kamar yadda dai kuka sani, kamar yadda kuka saba dai, suna na Aliyu Muhammad ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Kuma shiri ne yau wanda ya ɗauko kayan sakato kaf ya sauke a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya domin wato kira ko in ce gayyata ga ajan da za a yi na waɗannan yara na Jamus, ɗan Naji Watan ɗan Garkon Watan ɗan Munza da Shagon Lawalin Gusa, wanda kamar yadda muka gaya muku an haɗa wasa a yi kullum da Autan na Aisha. Dan ban nan ina ga kamar ba taɓa yin ko an taɓa yin sa da kila an daɗe ba a yi shi ba. To a waziri, na san kamar yadda ka ji mai kiran waya na farko, kai a matsayin ka na makaɗi, yanzu aje kai mu tashi a matsayinka na mawaƙin dambe, ka tashi a matsayinka na ɗan kallo, ko kuma mu ce wanda ya daɗe yana kallon dambe, wanda kuma ya ga damben wancan ya ga damben wannan, kai a tunaninka wani damba kake so kaga an haɗa na dabi na gaba, amma gaba ta damba fa a wannan ladi, wannan ado na waɗannan yara?
To, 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 gaskiya ne. Eh to Aliyu, akwai damben da nake so a haɗa na gaba, ka faɗi ɗaya. To a yi kullum a watan na Aisha, kuma ina son damben.
To amma kuma ga wani dambe kai Aliyu baka faɗe shi ba.
To wanne ne? A yan kallo suna jinka.
Yawwa, ka san jiya mun yi wani bako ana ce mai Bahagon Shagon Bahagon yan sanda.
Wanda ya buge Wanda ya buge Shagon da asu ɗauka ne ko?
Wanda ya buge Shagon Dashi. Yawwa Aliyu, kaga wannan Yawwa Aliyu, to ina son a ƙara maimaita damban yan kallo ranar Lahadi su ga wannan damban.
Yaron mai kyau ne.
Saboda ai shi wancan Shagon Dashi bai san yadda aka yi ba a jiya. Ni ma da an maka din na duka hakan ɗauki wani abu kawai na duba ya ji ai ya kuma ana Yawwa, kuma ana ganin shi kamar ƙaramin yaro ne, ai bai san harkar damban ba shi kuma kaga Shagon Dashi a nan dai gidan irin su Bambarewa dan tashi ne.
Bai sani. Kuma ana ganin kaman ƙaramin yaro ne.
Saboda duk wasu yan gwanne dai waɗanda suke su ba hagwa wata Mamman dai, su ba hagwa Ramadan, su Najib mai ajo, su ba haushe, su sha'aiken nan duk dai ya kakkara da su.
Dan tashi. Suna duk ya cinye su.
Eh, duk ya cinye su.
Dan Najib ma duka ɗaya masa.
Ai to ka gani, to abin da yasa ka ji nake karanta maka da haka. To shi kuma wannan yaron ya zo wanda da jiya a jakar shi ko sauke ta bai ba ko masauki ɓanɓare.
Ka san abin da ya ban dariya a Waziri?
Eh.
Shi Najib wanda za a yi wa ajan nan. Da ya ga Shagon nan Asibi ya ɗauka zai ci bilis. Ka gane?
Gaskiya.
Ya ɗauka zai ci bilis, ya ga wai ana ɗan buge masu gidajensa. Sai ya ce bura ya je ɗaukansa. Ni can sai na ga ɗan Najib ana tattara shi, ana caku riƙe shi.
To ka san kai ka san wani abu kai Aliyu. Shi a ranar fa bai niyan dabba ba sai ya ji gangata. Kuma da ya ji gangata sai na ce kai. Sai ya ce wallahi shi ƙarya ne ba kowa. To ana tawowa kuma sai abin ya zo ya zama akwai kowa a gaban shi.
To Waziri, Ni a wajena a kuma ra'ayin da na san kila in yan dambe aka haɗa yan kallo aka haɗa musu wannan dambe za su so wannan dambe, musamman damben ɗan Aliyun ɗan Shago
Aliyu. Da shi da wa?
Da Alin ba ta isakka.
Eh, Eh, damben
Kamar damben mugun damba ake. Dan jiya na ji shi Aliyun ɗan Shago ma yana cewa a kiɗan da aka ɗauko nasa yana cewa wai ɗan Ali ba dan Allah ya bar shi ba. Ɗan Ali ba dan Allah, kamar yadda yake faɗa.
To kai Aliyu, jiya da kaga aka haɗa kurarin da kaga ana yi, kai kana gan ɗan Ali ba ta saka ba da niyan dambe yake ba?
Eh, da niyyar dambe yake.
To shi ɗan Aliyu da na kira shi ai kaga yadda yanzu. Yana wadan ba kowa yana so ya buɗe ba ga shi ɗan Aliyu yana dariya ba. Ai ka ji labaran ya waɗa mai wata kalma ya ce to Aliyu in ka kaɗe ni, ɗan Ali in ka kaɗe ni. In sai ce wallahi ba mu ban kaɗe ba. In ko yanzu za a zo ai.
Wai akwai abin da nake so ka ga 'yan kallo, Waziri.
Aliyu.
Wai wace hikima kuke yi? Wannan abin ina so ka ga 'yan kallo. Ka kalli kyamara ka ga 'yan kallo. Wai 'yan dambe za ko ba su niyyar dambe ba. Za ku idan kuka ɗauko gangan nan kuka tsima su sai ga ɗan dambe ko yana cikin riga sai ga ya tuɓe, kamar yadda ɗan Najib nan yayi kwanaki na cikin riga ya tuɓe, ɗan Asibi ya ɗauka ya masa ɗauka ɗaya. To wannan wai menene kuke yi? Gangan nan kuke shafa mata wani abu ne ko kuma dai menene yake faruwa?
A Aliyu, ka san me yasa?
Ya mana ya wa 'yan kallo.
Ka san ɗan kallo abin da ya sa tunda Aliyu ya tambaye ni zan ba ku ansa. Abu ɗaya ne. Kamar da kake in ka riƙa YouTube ɗinka to baka jin akwai wani wanda zai zo ya wuce ka. To haka ni in dai na riƙa kalangun nan, to ni in dai ɗan dambe zo a gabana, duk yadda zan yi in kiɗa in jajirce in mai kiɗa ransa ya ɓaci ya yi dambe ɗan kallo ya ji daɗi, ina ƙoƙari in yi shi. Ba wani ko wani asiri ko wani abu da nake shafa, a'a, ni zan gwada jarunta na ne, shi ma in gwada mai jarunta na ba da gaske nake yi, shi ma har zuciyar shi ran shi ya ɓaci, shi ma ya gwada jaruntarsa a fili. In Allah ya bayi nasara ya buge, in kuma aka buge shi kaga ya haƙura, shi ya san da cewa dai ai an yi ƙoƙari tun da an haɗa dambe, saboda shi ɗan kallo ya fi son ai abin da zai burge shi. Ku kuma 'yan YouTube kun yi su ku ga ai dambe kun ɗauka.
An yi kisa ba?
An yi kisa. To kaga in ba a yi dambe ba, ni kaga ba wani fa'idar kiɗa na ke. Ko ba haka ba Aliyu? To shi yasa ga nke ga mu ɗan kallo a kulli yomi a gidan Bambarewa muna ƙoƙari da za a yi mu ga mun yi ƙoƙari mun dage da kiɗan nan, ɗan dambe ya yi fasata ya zo ya yi abin da za a birgewa su kuma 'yan kallo su ji daɗi ya su yi mai alheri.
Haka ne.
Ka ji hujja ta.
Waziri, A matsayinka na makaɗi, wanne gayyata za ka yi wa masu kallo na zuwa wannan ajo?
Aliyu.
Kuma saboda wannan damba dai, wannan ajo akwai damba wanda na san cewa za a daɗe ba an daɗe ba irinsa ba.
Gaskiya ne Aliyu. Ni ai gayyatan da nake
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barkanka da rana. Yawa, kana tare da Aliyu Muhammad a cikin shirinsa na faɗi ra'ayinka kai tsaye, muna tare da Wazirin Labaran ɗan Gwamba. Eh. Barkanka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, ina so ka gaya masu kallo, yanzu duniya tana jin ka kai tsaye, ka gaya masu kallo da wa muke tare.
Sunana Tukur, wanda aka fi sani da Tukur Gurmada na wanda yake zaune a Daidai.
To Malam Tukur, barkanka da wannan lokaci.
Na hannun daman Alhaji Hangi ya kashe Ankari bin Yusuf na ƙasa.
To Tukur, daga ina kake aka ka kira wannan waya?
Daga Daidai.
To Malam Tukur, ga mu tare da babban bakonmu Wazirin Labaran Ɗan Gwamba. Kafin mu gaya maka maudu'in wannan shiri, me kake buƙata ka ce masa?
Gaskiya ina mai sanu da zuwa da fatan ya zo lafiya, kuma yadda ya zo lafiya Allah mai da shi gida lafiya.
Amin.
Sakamakon gaskiya muna jin daɗin ma'amalolin da suke da jama'a na waƙar dambe. Dan ni a yanzu magana na domin Allah a waƙar da ba waƙar da su irin tasu. Kuma da gidan samani amini na ne, mutume na ne.
Wannan gaskiya ne.
Magana na domin Allah mutanen kirki ne wanda sun san yau da gobe, sun san tare. Kuma Allah sa su kasance a haka, su ci gaba da kasancewa a haka.
Amin.
Saboda ban taɓa jin wanda ya aibata ma'amalar su ba, saboda sun iya ma'amala da kowa da kowa.
Eh, akwai yana tare da kai kuma yana jin ka.
Abin da zan faɗa a kansu kenan.
A Waziri, kaji abin da Tukur daga DD cikin wato birnin tarayya Abuja yake cewa.
Gaskiya ne, Tukur mutumin kirki ne. Kuma muna mu'amala da shi sosai. Ba ni ba har mai gidana. Muna gaisawa da shi, mutum ne wanda yake son al'adar gargajiya ta dambe. Kuma ni ma ina mai fata alheri kamar yadda ya mana fata alheri dan da mai gidana.
Malam Tukur, kana tare da mu?
Ina tare da ku, alhamdulillah.
Akwai ajo wanda an haɗa dambe na gaba. Ina ga wannan karin fa ba za ku fita ba, duk abin da kuke zuwa ku binne ɗin nan, ina ga wannan karin gaskiya ina ga jama'a sun ce wai sun tone shi.
Wani ajo ne wannan?
Akwai ajan a ɗan Najib garkuwar autar ɗan Bunza da shagon Lawalin Gusa wanda za a yi ranar Ladin nan a gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Akwai damba da aka haɗa tsakanin ayi kullun na ɓangaren Jamus da autan na Aisha na ɓangaren Gurmaɗa. Eh, ya kake kallon wannan dambe? Sannan banda wannan dambe, wannan dambe kake so ka ga an yi a wannan Ladi a gidan damben Ɓamɓarewa?
Gaskiya alhamdulillah ba ƙaramin daɗi na ji ba da Idris Bambara ya yi zurfin tunani ya jawo mana a yi kullum, ya kawo mana shi wurin autan na Aisha. Kuma alhamdulillah wannan dambe cikin yardan Allah wurin ɗaya ne cikin minti a da an kare shi. Dama mu muna jiran yanzu.
Saboda ya buge muku dogon dogo da kafa ko?
Wannan ya Allah zai kawo shi lafiya. Ni dai ni dama kiransa nake. Tunda ya zuwa daidai mu muna ganin za zai ci a cikin tunda bai daidai ba ya tsallake shi Nasarawa. Sai Abuja da Nasarawa.
Eh.
Nasarawan ba sai mun je ba, amma insha Allah an yi an gama. Saboda ko ba mu je ba insha Allah muna nan. Ko ba mu nan muna nan. Kafin shi ramin maciji ko baya nan yana nan.
Ni dai na san kuna jin zafin kisa nan da ya muku a Kano.
Da wani jin wani zafi wanda gashi an dake shi a hannun kari ma aka taɓa shi ya kasa jurewa, wanda ba namiji ba ne ba. Ai akwai mazan a cikin jama'a yan dambe, amma yanzu baya cikin mazan da suka tare mana gaba. Amma dai zuwan shin nan muna so mu ƙara nuna maka shi ba cikakken namiji ba ne a harkar dambe, saboda na ma alƙawari insha Allah a wajen na Aisha tun da za a gama mana da shi.
Wannan shiri sunansa Faɗi Ra'ayinka Ra'ayi Riga.
Allah ya so ya yarda.
Banda wannan damban, wanda damba kake so kuma kaga an yi a ranar Ladin nan a gidan damban nan na Idris Ɓamɓarewa ranar ajan waɗannan yara?
To gaskiya mu duk damben da aka sanya ɓangaren mu muna shiri Allah ya dai kai mu ranar lafiya. Da dai yanzu dai ni babban damben da nake so da an ƙara yi, ina ne za a ƙara maimaita wannan damben na a yi kullum da dogon tsakiri? Dan ni gaskiya abun ya dan wannan wurin zan ce ya dan ɓata mara kai kaɗan.
Yau wato ka fito da abin da ke bakin ka kenan.
Abun mamaki ne, abun mamaki ne a ce wai yaro kamar wannan ya ba tsohon sarki kisa biyu a jere. To gaskiya in an gama mu so muke ko ina ta faɗa, so muke ciki ta dalilin wannan kisan da ya mana.
Eh.
Gaskiya in Allah ya so ya yarda, in dai zai ba da dambe to gaskiya sai mun ba sai ya je hutu ma, dan kisan rabani yaro za mu yi masa.
To.
Na gaya ma wannan kisan rabani yaro dogo zai masa in Allah ya yarda. Sai dai in kada ya ƙara ba da dambe, amma in dai zai ba da to kisan rabani yaro.
To.
To Tukur, mun gode da ra'ayinka. Alhaji Labaran Dan Gwamba, kana jin ra'ayin Tukur daga daidai ko? To lokaci na hararan mu, Alhaji Labaran Dan Gwamba. Kamar yadda muka gaya da yan kallo, ranar Ladin nan a wannan gidan dambe da su ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, rana ce ta zube ban ƙwarya, ranar kecere ne.
Gaskiya ne.
Domin banda damban ayi kullum, akwai wasanni kamar da na gaya maka, akwai wannan yaro wanda yake dan lokaci a Jamus, shine Autan Auta, shi ma ya duro wannan gari.
Ya zo wannan.
Kuma na san kuma Gurmaɗa, duk da cewa na san kuna dan jin tsoron sa dai kaɗan kaɗan. To yana nan, sai dai in ba za ku zo ba, dai in ba za ku zo Marabar ba. Sannan kuma akwai wasanni da yawa wanda na san an yi gayya da yawa. Masu kallo, muna gayyata ku ciki da bai, mace da namiji, yaro da babba, domin zuwa wannan ajo ranar Ladi a wannan gidan da majalisa barewa.
Allah ya kai mu ranar
Alhaji Labaran Dan Goma, me za ka kulle mun da shi cikin minti 1?
To kulle wanda zai, Aliyu, ni da ina fata Allah ya sa ya aka zo yadda aka zo lafiya a koma lafiya, kuma a tashi kan lafiya. Din girman Qur'ani muna addu'a, kuma masoyan mu ku taya mu da addu'a. Muna nan a wannan sana'a a gidan Idris Ɓanɓarewa, ku taya mu da addu'a, Allah ya sa a yi lafiya.
Ko an yi ruwa akwai, ko ana ruwa akwai rumfa.
Eh, ka sa ai muna da rumfa. Gidan damban ko ana ruwa za a zo a
Ko ana ruwa ka shigo tasi.
Ka shigo tasi.
Ka taho.
Akwai wurin Kuma za ka ji aikin waƙa bai da daɗin mai kyau.
Akwai wurin zama, ruwa ba zai jika ka ba.
Za ta shiga maka yadda kake so ka ji ta. Ɗaya, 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 a taɓa Gurma da a taɓa Jamus, a taɓa Kudawa.
To Alhaji Wazirin Labaran Dan Gwamba, za mu lalube ka a wani shiri wanda ba wannan ba domin ka gaya wa 'yan kallo tarihinka.
Allah ya kai.
Nan gaba za mu ƙara lalubo ka a wannan zaure domin mu ƙara tattauna da kai. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X, Twitter kenan. Masu bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, za ku lalubo a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a shafinmu na Facebook, za ku lalubo mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Masu bin mu kuma a TikTok, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya, Instagram ma Matatar Gaskiya, haka X wato Twitter kenan, shi ma Matatar Gaskiya. Haka kuma masu bin mu a shafin mu na YouTube kuma dai a Dambe Sport da ke kafar YouTube. Masu kallon mu, kamar kullum kamar da aka sani dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.